Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Siyuda Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine duba da yanda sabuwar shekara take gabatar mu, shi yasa nace bari na nuna mana waɗansu website masu matuƙar amfani wanda aka yi download na abubuwa kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. Abu na farko shine nuna mana wani website wanda aka amfani kai download ɗin kowace software ta kwamfuta ba tare da ka biya kuɗi ba. To za ga wani lokacin ko da a cikin kana so ka amfani da software, ko da a ce ka je wajen abokinka ko kuma inda ake tura software, to bayan an turo ma za ga wata software ɗin dole sai ka sa wani code wanda sai ka biya kuɗi sannan asalin software za su baka wannan pin wanda aka sa wannan software din. Kuma ba wannan ba, za ga idan kana so ka amfani da wata software za ka rasa ta ina kai download din software da ka sa a kwamfuta ka, dole sai ka je ka biya kuɗi an turo ma wannan software din. To ga wannan website din zai taimaka ma za ka amfani da kowace kalar software a wayar ka, kai download din shi, bayan nan sai ka tura kwamfuta. In ma a kwamfuta za ka shiga ka iya download din wannan software din a kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. Sannan da waɗansu website guda uku zuwa huɗu wanda nuna muku wanda ka iya download din kowane kalar film a kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Kamar da na faɗa muku, wannan hanya ka amfani da kai download din software ta kwamfuta kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba, sannan da waɗansu website wanda kai download din kowane kalan movies, film kenan na kalla ba tare da ka biya kuɗi ba, sannan kuma ba tare da kana tunani ina aka je kai download din film a kyauta ba. Saboda haka da farko idan kana so kai download din software wadda aka amfani da ta a kwamfuta ka ba tare da ka yi tunanin sai ka je wani ya turo ma ba, ko kuma ko da ce ya turo ma kana tunanin ta zaka samu wani pin wanda aka sa a asalin wannan software taka, to kuma misali bayan ka download din sa a asalin website din da suke da wannan software din, zaka sai ka sai wannan pin din ko kuma wannan code wanda aka sa a software, sannan su cire ma watermark idan misali ta video editing ce kuma ta photo editing. To abin da aka yi shine aka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo haka, zaka yi searching din website mai suna 4 Downloader. Bayan browser ta buɗe ma kamar haka, zaka yi searching din wani website mai suna 4download.net, sai ka rubuta. Kana rubuta shine zai baka dama kai download din kowace kalar software da aka amfani da ita a kwamfuta ka ba tare da kana tunanin ta za ka amfani da wata software ba. Za ga wani lokacin kana so kai download din software ta editing ko kuma photo editing ko kuma ta wani abu wanda ke so ka amfani da ita ko kuma ta game haka, amma ka rasa ya za ka yi amfani da wannan software ko kuma ya za ka yi download din wannan software. Za ka sai ka je wani kasuwa ko kuma ka je wajen wanda ya iya kwamfuta sannan ya tura ma, sannan ka ba shi kuɗi. To kana shiga cikin website din kamar da kuke gani, za su ga suna baka tallar dukkan wata software da take babba kuma a lokacin ake amfani da ita kamar da kuke gani anan. Bayan abin da aka yi, idan kana so kai searching din software din, za ka search file here ɗin nan sai ka taba. Misali ka iya rubuta Photoshop, ko ka iya rubuta Microsoft, ko kuma ka iya rubuta PowerPoint, ko kuma wata software da yake so kai downloading. Kana rubuta kamar da kuke gani, kawai sai ka taba alamar search ɗin nan. Bayan nan zai kawo ma wannan software din. To anan sai ka taba kai downloading ɗinta. Idan a wayarka ne, in ma kwamfuta ne, in dai ka rubuta wannan website din shine aka yi downloading wannan software din. Hanya ta biyu shine website din da aka yi downloading din dukkan waɗansu fina-finai a kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. Akwai hanyoyi wajen kala uku wanda na ce zan nuna muku. Na farko, idan kana so kai downloading wani movies ko kuma film a kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba, zaka shigo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan nan zaka searching din wani website mai suna uhdmovies.in. To sai ka rubuta uhdmovies.in ɗin nan sai kai searching din sa. Kana searching shi wani website din zai baka dama kai downloading din kowane kalar film a kyauta, kuma ko da a ce wannan film din sai an biya kuɗi, wanda za ka an saka wani sabon film din, bayan an saka to za ga waɗannan website din za ka sai ka biya kuɗi sannan ka yi downloading. Sannan shi wannan website din zai baka dama kai downloading fina-finai kowane kala. Sannan website na biyu shine ya kai searching din catmoviehd.nz. Bayan nan sai kai searching ɗinsa, in kana so shi ma kai downloading din kowane kalar film a kyauta ba tare da ka downloading ba ko ba tare da ka biya kuɗi ba, kamar na nuna muku ɗayan website din na farko kenan. To waɗannan website din suna da matuƙar amfani. Za ga wani lokacin kana so ka yi downloading din film amma baka san wani irin website zaka shiga ba, na kuma ko da ka shiga wani za ka sai ka biya kuɗi sannan ka yi downloading din wannan film din. Sannan website na uku shine za ka yi searching din website mai suna olamovies.1. To kana searching ɗinsa shi ma ka downloading din kowane kalar film a kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. Misali ko da a ce kana neman wani film ne, bayan ka shiga waɗancan website ɗin guda biyu ba gansu ba, to sai ka ga da wannan website ɗin mai suna olamovies.1. Kana searching ɗinsa shi ma ka download ɗin film a kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. Saboda haka waɗannan website ɗin suna da matuƙar amfani. Za ga wani lokacin kana so ka download ɗin software amma kuma baka san wani website za ka shiga kai download ɗin ba, to shi na ka amfani da website na farko kenan. Sannan su waɗannan website ɗin guda uku ne ka download ɗin kowane kalar film da kake so ka download ba tare da ka biya kuɗi ba, sannan kuma ba tare kana tunanin wani irin website za ka shiga kana yin download ɗin fina-finai ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share.